Ya yi daga nan. Bai ta ni ke ba. A'udhu billahi salimi alim mina a'udhu billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amarya mai daraja, mai alfarma, ‘yarmu, ‘yar uwanmu, ƙanwanmu, malamarmu da iyayenmu da muke tare da su, ‘yan uwana, assalamu alaikum warahmatullah. To, alhamdulillah, ni ba malama ba ce, kuma malama ta riga da ta yi magana, so in ka zo maganan ma tsoro za ka ji kar ka je ka yi tuntuɓe harshe. Amma to be candid, when it comes to aure, mu a matsayinmu na iyaye, experience ɗin da muka samu a rayuwar aure yana ba mu damar mu faɗi abubuwa da yawa. ‘Yata, shawari zan baki. Shi aure da Allah ya halicce shi, ba taɓa halittarsa aka ce idan aka auri ‘ya mace a jefa ta a jeji ba. Aure Allah ya masa wani daraja. Idan aka aure ka, sai an nemi ɗaki. A ɗakin nan akwai window, akwai ƙofa, bayan duk an yi wa'annan sai an musu labule. To wannan enough is enough to tell you that how great and how important and how privacy is aure. Aure is abu ne da yake da tsananin sirri. Dukkanmu nan, in one way or the other, iyaye ne, muna alfahari da su, sun haife mu, ni 'yar gidan wane, ni 'yar gidan wance. Ba abin da ya kawo wannan abun sai haƙuri da kuma sanin cewa ibada ake yi. Most of yaranmu yanzu suna ganin aure wai ta san right ɗinta. Ni wallahi ba zan bar shi ba, wallahi tallahi sai na rama. Ba a aure haka. Aure Allah ya mishi ni'iman sirri. Ki yi haƙuri, iyayenki, mu da kike ganin mu nan muna fitowa mu sheƙe da dariya, in muka baki labarin mazajen mu, ko gaishe su ba daki ba. Su ma haka, idan suna ba da labarin rashin kirkin mu, ba da a mutunta mu ba. To amma da yake ibada ne, kina ɗan cikin nishaɗinki, sai lokacin sallah yayi kuma dole ki bari ki yi. To shi ma likewise, aure ibada ne. So ina roƙon ku 'ya'ya mata da mu riƙe mu gane cewa wannan ilimin da ake ta ba mu yi mu yi shi fa ba fa dole ba ne. Ilimin wannan bokon da aka mai da shi kaman addinin shi yake buɗe muku ido, yake hana ku zama aure. Da fatan ba za ki yi amfani da boko da addini da Allah ya baki don cutar da kanki da rayuwar 'ya'yayenki ba. Iyayenki sun zamo nagartattun mutane suka haife ki, kike alfahari da su, to ke ma ki addu'a ki zamo mai nagarta domin 'ya'yanki su yi alfahari da ke. Malama, ni roƙo nake miki a nan, idan kika bincika a cikin matan nan da suke shine yanzu a zamanin da muke ciki, mata sun fi maza ibada. Mata sun fi maza sanin ma meye hakkin aure. Abin da ke faruwa shine kullum kuka zo kuna wa'azi sai ku ce mata ba mu da kirki, mata muna iskanci. Mazan nan ne ba suke lalata mu fa. Kuma unfortunately for society da yanzu muke ciki, ita ya mace is voiceless. Idan ta fito za ta yi magana, ce tana maganan ita ma yanzu ta dawo irin maganan mata, ba maganan mata ba ne. Wallahi malama, a matsayinmu, a matakinmu, mun fi son a ce 'ya'yayenmu suna auren ustazai. Amma yanzu da ki auri Ustaz, gwamma ki dan nemi wani dan niga niga a unguwanki, shi dai ba dan iska ba, ba shaye shaye, don zai mutunta ki. Shi wannan ya san Kur'ani, mahaddaci ne, ya san idan ya dinga ɗaga miki hankali yana wulaƙanta miki yarki da ke, wallahi sai hankalinki ya tashi. Don haka muna roƙonku ku yi directing, ku canja narration na wa'azinku, a yi taɓa mata, a taɓa maza. Wallahi mazan mu ba su da ilimi. Yanzu a matsayina na ba malama ba, na yi shari'a a ƙaramar hukuma na mata mijinta yana gari shekaransa guda baya zuwa gidanta. Na yi shari'a na yaron da kullum ya hau gado sai ya mata shegen duka, ba don komai ba saboda bayi da ilimi. Ya mace karatunta baya ƙarewa ko shekara nawa ta yi. Mun san iyayenmu a nan akwai mai zuwa haya Islam. Aure da 'ya'ya bai taɓa sa 'ya mace ta daina karatu ba. Kullum ina alfahari da wannan, an aurar da ni ina JSS 2. Amma yanzu alhamdulillahi duk karatun da na yi a gidana ne. A gaya mun ɗa namiji da za a aurar da shi a wannan shekarun, a cikin maza 100 za a yi wuya a samu mutum 10 wanda za su koma su ci gaba da karatu. Amma ya mace fa za ta je haya Islam, za ta je karatun dare, an ce an ɗan buɗe wurin kawai da addu'o'i a unguwarsu, za ta je. Amma yet idan aka tashi sai a ce wai 'ya'ya mata ba su da kirki, ba su samu nagartattun mazaje ba, dole ba za su zamo nagartattun mata ba.
Musulunci bai taɓa haɗa mai kyau da mara kyau a lokaci ɗaya ba. Ya kamata wannan da Allah malama ku jawo hankali a dinga boosting morale na 'ya'ya mata, su gane cewa su ma suna akwai wani sense of belonging da suke da shi, kuma akwai role da suke playing a society da gidajensu, because a home cannot become a home without a wife. There is no home da zai, there is no family da za a ce yau family nan. Mu iyaye mu da idan aka ga ya mace ma tana wani abu rashin hankali, aka ce goyon gwabro, ko ba haka bane? Saboda bata da uwa. So uwa da aka ganta is a vital organ na rayuwar gidan aure. So muna jin daɗi ana mana wa'azi, ana jawo, amma lalacewar mu bai kai to wannan extent ɗin ba. Mazan ne suka lalata mu. Da fatan maza in sun gyaru, mata za su gyaru. Mai gidan 'yana, ina jan hankalinka, ina maka nasiha, in ka ji wannan dan nasiha da muke muku, da ku je da Allah ku zauna lafiya. Wannan yarinyar da ka ganta nagartacciyar yarinya ne. Mahaifinta da mahaifiyanta iyayen kirki ne, sun yi shuka mai kyau. Ba a kuma taɓa samun gona da aka je aka masa shuka mai kyau ba tare da an je an mishi aiki mai kyau ba. Mun san cewa duk wanda yake son ya shuka masara, idan aka damina ya zo, ana gabanin damina za a je a yi gyaran gonan nan, ko ba haka bane? Za a gyara ta, za a ɗebe ta, za a mata duk abin da ya kamata domin a yi shuka mai kyau. To ina tabbatar maka da cewa 'yarmu mun mata shuka mai kyau. Muna fatan kai ma insha Allahul karim, kasancewanka nagartaccen mutum ne ya sa muka ɗauke 'yarmu za mu baka. Ango, ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah. A zamanin da muke ciki yanzu, ba uwar da mahaifan da suke so su aurar da 'ya'yayensu domin su dawo. Duk lalacen uwa tana so yau ta ce Allah ya zaunar da ke lafiya, Allah ya saɓa hali, sai dai 'yarta ta zo mata, ba wai a ce yau kuma an koro ta ba. Amma idan aka tashi mazaje, sai ka ji yanzu, ba dai ni kika yi wa ba, ba ni ne ba, to sai na rama. A ta yaya za ka yi karama, ɗan uwana, yarinyar da ba sa'anka ba, shekarunku ba ɗaya ba? Musulunci ma tunaninmu da hankalinmu ba ɗaya ba ne. Yanzu ɗan da na haifa, idan ya ga wannan bidiyon, sai ya gaya mun, "Mama ma wallahi da kaza kika ce." Kuma hakan ne, because sense of thinking din is different, faculty din is different. Yaya za ka haɗa hankalinka da wanda ka bata shekara 5, shekara 10, wai sai ya rama? Ba a ramawa tsakanin mace da namiji, ba don komai ba saboda Allah ya fifita ku a ta ko ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. So namiji ya yadda shi namiji ne, ka ɗauki full responsibility ka. Mun san halin da ake ciki. Yana duk halin da kika samu kanki, in Allah ya sa kulle-kulle zaki, in sana'a zaki, in aiki zaki, ki tallafa wa gidanki. Babu abin da ya mace ya kamata ta samu a duniya wanda ba namijinta bane. Amma ka sani, that doesn't give you a chance ka ce wai a wai ba za ka yi kaza ba. Please take care of your home. Wannan rashin riƙe gidan shi yasa maza da yawa suka yi failing, shi yasa maza da yawa ake raina su. Sai mu kuma mata, ina roƙonmu da mu rage buri. Idan baki kai sa zanin 10,000 ba, ki san ƙarfin mijinki. Mu ji tsoron Allah. Wallahi rashin jin tsoron Allah ne yasa duk aure yake failing. Amma ba wani abu a society nan, a irin rayuwar da muke cikin nan, da za a ce wai.